Shi har yanzu ba su turo ba. To ni a gaskiya iyayena sun takura mu. Sun ce fito da wanda nake so, ni kuma na dage na ce kai nake so. Ko kuma na maka magana har yanzu shiru.
Haba Murja, so nawa zan miki wannan magana? Ni ɗin nan da yake gani, babu wata magana ta wasa da zan tattauna da ki. Abin da nake so ki gane, yadda na miki bayanin nan, ni ina duk duniya ba wacce nake so sai ba kuma wacce zan aura sai ki. Kuma yadda da duk abin da nake zuwa nake gaya miki haka yake. Kawai matsalar da aka samu, wata kanwar kakata ce ba ta gari. Tsohuwan nan kuma ana ba ta girmanta, ga ta da faɗa. Ana zuwa ana wata magana ba ta nan, duk sai ta ɗaga hankalin gida. Yanzu abin da ake jira kawai da ta dawo za a tattaro a zo a yi maganar sa ranar nan. Haba, ki riƙa kwantar da hankalinki. Kun gani?
Kenan ni na baka sati in ba ta dawo ba.
Za ma ta dawo yanzu, kin ga ni in ma bata zo ba sati nawa kika ba? To in aka kwana 10 sai in bi ta ɗauko ta, amma da Allah ki daina ba.
Shikenan, ya wuce kawai ka bari.
Shi ne ni fara'a ina da ran zan ban ga fara'a ki, to amma na zo kina firgita nan, ni ma sai ki firgita.
Ba kowa gidan ne? Kina ciki? Yawa sannu. Nana kina ciki? Imranan yana nan? To don Allah idan ya zo, ki ce ina neman sa. Yau ga taɓara mai gida da kukan tsaki. Sajida, yanzu sai in wa Allah godiya. Kin ga duk ƙyale-ƙyalen duniya kar ki kula da shi. Kar ki damu da dukkan wani ƙyale-ƙyale. Kin ji ko? Ki je ki riƙe addinin ki, ki riƙe sallah wanda kika taso da tarbiyyar nan. Kin ji ko? Ba irin ƙyale-ƙyalen nan ba, a yi nan, a yi wannan, a yi wannan, duk ya fita daga ranki.
Inda ke ba kya so dinga kwalliya ne kawai ba zamanin za ki duba. Ba irin zamanin ku ba ne. Zamanin ku ko an ba ku ɗan hoda shi kenan ko?
An lokacin mu ma koya ne, ba ma hoda ba ce kike wannan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Wanda zuwa Imran. Wanda zuwa. Wanda zuwa.
Bismillah. Na yi ne. Umma na yi ne.
Na yi lafiya lau.
Musa muku Masha Allah.
Lafiya ƙalau. Sannu.
Kin sake dawowa karatu?
Jiya muka gama jarrabawa.
A'a. Alhamdulillah. Har kin gama karatun kenan. Sai a fidda miji ya aure ko kuma a ci gaba da karatu ko?
Gaskiya ne.
To tashi in shiga ciki.
Imrana. Ya mutan gidan?
Umma lafiya lau, sai dai an matsaloli da ba za a rasa ba.
Imrana. Dole ne a haɗu da irin waɗannan abubuwan. Amma idan aka kwana biyu za ta fahimci yadda zaman gidan yake. Ina ganin matsalar za ta ragu.
Haba Umma. Kullum na kawo irin wannan kashin da kanka kike bayani. Ya za a ce mace ba ta iya girki ba, ba ta da tarbiyya, ba ta iya kula da ni ba, daidai da gurin shimfiɗa ta ba ta iya gyarawa ba.
Abin babba ne. Amma duk da haka ka yi haƙuri. Haƙuri baya taɓa faɗuwa a ƙasa. Ni ina ganin me zai hana tunda Sajida ta gama karatu. Dama kai ne uba, kai ne maɗaurin aurenta. Tunda kai da mahaifinta uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Me zai hana ta koma hannunka da zama? Kaga ɗansu wani abubuwa duk ta kama a gidan. Ita ma ta gani abin da da bata koya ba a gurin Sajidan sai ta koya yanzu.
Gaskiya ne wannan. Sajida. Wai ina ganin ma sai a yi gaba ɗaya ƙare.
Ki haɗo kayanki, wannan akwatin naki yana nan, sai ki zubo a ciki ki zo ki koma gidan baffan ki da zama, kin ji? Idan kika je dai ke da ita ku zauna lafiya, ladabi, biyayya, ki kakkama girkin gidan, su wanke wanke, su shara. In baƙi sun zo ki tare su, kin ji ko? Ke ce ƙarama. Yawwa.
To shi ke nan Umma.
To Allah ya albarka.
Zan koma. Yawwa.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Tsaya in Gaya maka babu ni babu kai, ka fita daga cikin harkata, ka kan zuwa inda nake soyayya da nake son ka da to yanzu na ga na gane kai kungurmin mai ne, kai babban munafiki ne, kai babban azalimi ne, kai babban macuci ne.
Da Allah dakata. Kada ki kuskura ki tsaya kina gaggaya min magana. Soyayya ba shirme ba ce. Don na ce ina son ki? Daga ina son ki? To ko baki ce kin janye ba, ni ma kin ga dama fa na gaji. Ni abin ma da ya kani kenan. Ni ma na janye.
Ka san an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
Ke, Zainab, ba ni kullum.
Makullin ka? Ni ban ga wani makullin ba.
Ba ni kullum mota ta nace.
Wani makullin kuma? Ni ban ɗauka maka makullin ba.
Ba ni kullum mota ta nace. Tun yau mana shan da juna da ke.
Ni gaskiya ka daina yin ihu a cikin kunne na. Wallahi wani abu sun ke na tasashewa zai yi. Ban gani ba.
Look, Zainab, ba ni kullum mota ta. Kin ga akwai business ne zan je in su. Ina ne jin hana suke wannan mutanen. Ba ni kullum mota ta.
Wallahi tallahi ni za ka rinka ihu a cikin kunne na ka riga ka sani. In kana mun wallahi wani abu da sun ke na tasashewa zai yi. Ni gaskiya ne ban gani. Ka fara tambaya ta ka kuma kullum.
Ok, ba ki ba kenan ko? Wace ba ki wani ko?
Ba sai na ɗauka wajen ba.
Shi ke. A Sa'ad, da Allah ka biyo gida ka ɗauke ni. Wallahi na nemi kullum mota ta gaba ɗaya na rasa. Eh, ka san mutanen suna jiran mu. Yau ce magana ta mu. Eh, wannan magana business ɗin ba? Eh, sun yi da kayan da komai da komai. Ok, ina jiran ka. Zainab, wallahi, wallahi na ƙara jaddada miki ki ji ni sosai. In kina taɓa mun harkokin business ɗina, wallahi ranki zai ɓaci.
Za ka wani ka fita ba wani ni kaɗai a gida zan ne ni. Wallahi fita zan yi da mota. Haka kawai da kyau na da komai ban rasa komai ba. Wai fita ban a gida.
Aure ban ranki daɗe.
Ga mazana, ga mazana. Yaya aka yi? A cire ka gare?
Wallahi to ya za a yi Zainab. Ya yi gida.
Lafiya ƙana.
Ya yi gida kuma.
Gashi na? Wani kuwa ka yi aure?
Ke kin ga, da Allah je ki ɗauko mana abinci mu ci.
Ka gani kar ka matsa mu babu wani abin shan ya haka. Eh, ka da sai ka dana. Kada ya saurayi ne kai.
Imrana,
Umma,
me ya faru haka? Yaya haka irin wannan ka zauna kai jugun kamar an ce maka na mutu? Ai ni ce kawai in na mutu zaka shiga cikin wannan halin.
Umma, na rantse miki da Allah ɗaya, wutar da take ci a gidana, in kwana-kwana ba za su iya kashe ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na yanke shawara ko zan ƙara aure ko zan samu sa'ida cikin zuciyata.
Imrana, ba zan hana ka kai aure ba. Ai Allah ne ya halitta ku mata huɗu in kuna da iko. Huɗu aka halitta muku, saboda haka ba zan hana ka aure ba. Amma ina fata idan har ka yi auren za ka yi adalci a tsakaninsu. Ka yi adalci a cikin gidanka.
Umma, na yi alƙawari in dai har kin ba ni izinin yi wannan auren, zan yi adalci a tsakaninsu. Ni dai abin da ke so amincewarki.
Na amince, Imrana. Allah ya zaɓa maka da abin da ya fi alheri. Allah ya sanya maka zuciyarka. Allah ya maka musaya da alheri.
Umma, ni zan koma sai an jima.
Ma Allah da ya nuna min da idona yau Ki shantake, ki saki jiki, ki manta da harkokin kasuwanci.
Haba Umma. Ba zan manta ban Allah ya yarda.
To, Allah ya sa, saboda kin san maza yanzu, kuɗinki shine mutuncinki.
Gaskiya.
Idan kika je kika shantake, kika manta da komai na harkokin kasuwancinki, to fa za ka ga saɓanin abin da duk kike tunani ga ɗa namiji.
Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka baki babu zaman banza.
To.
Ina fata dai kin gaya masa.
Na faɗa mishi ai na ce ni fa ba zan bar business ɗina.
Da kyau, so kin mun daidai.
Kuma ya yarda.
Yau, Zainab, dan Allah, dan annabinsu, na roƙe ki, dan Allah da ku haɗa kanku da abokin zamanki. Haba Zainaba, kullum a ce tashin hankali a gidan nan.
A gaskiya bar ga maka ni ba zan iya ba. So na lura matarka tana ji da wani roro kai da wani iya yi. Don haka ni ba za a shirya da ni ba.
Wato kina nufin ba zan gaya muku magana ki ji ba?
A gaskiya kenan. Shi ne duk yadda aka yi wannan mata da ka aure ba daga gidan da aka yi tarbiyya ta fito ba.
To ki nuna min ke kina tarbiyya, kin ga tunda ita mahaukaciya ce sai ku daidaita sai ki maganin abin sai a zauna lafiya.
Wallahi ba zan iya ba. Haka ni na sa ka kai aure ba.
Zainab. Wai ni yanzu kullum a gidan nan sai na roƙi abinci har na gaji da magana. Eh? Amma kina kallo na zaune sai ki zo ki wuce.
Ba ba girki na ba ne. Ko ka manta ne? Sai ka tambayi ɗaya matar taka.
Bai za ce ko? To yi mata magana ta kawo min abinci ko?
Me? Wannan ce irin magana ce? Sai dai kai ka tashi da kanka je ka mata magana.
Ban gane ba, kina nufin ita ba ta fita ne?
Ƙwarai kuwa, ai kana fita ta sa ƙafa ta bi ka. Na ka sai ka je ka nemi abincin ta ba ɗaya wajena ba ne. Kalli ka gani. Ai ko ba komai ko? Ko ba kuɗi akwai fuska. Ko kana musu ne? Wannan ya ishe.
Eh? Wannan bala, wannan ba. Ke. Zo. Wallahi kin san ba tsoron ki nake ji ba. Eh, kina matata amma ki sa kafa ki fice sai lokacin da kika dama za ki dawo.
No. Kaga, ni a gidanmu ba a mun tsawa. Wai tukunna me nai maka?
Kar ki ɗauki wani sasasa su sun mutu mana. Eh, ya za ki riƙa fita unguwa ko ki tafi duk inda kika dama ba tare da izini ba?
Full stop. Tun kafin ka aure ni nake business, I'm a business woman, kuma ka san da aka ka aure ni ka yadda za ka yadda na dinga aikina, saboda haka ba zan dinga tashi da safe in zauna a cikin gida ba, fita zan yi je in yi aiki, ka ji ko?
Business. Saboda business ɗin ke yanzu kike raba ci abinci ba. A Zainaba! Ina da masifa.
Hello? Ya abu? Ya zancen list ɗin nan na kwantena ɗin an kawo? Okay, fine. To ka san abin da nake so? Da Allah akwai cikin kwantena ɗin nan akwai site ɗaya laces ne a gurin. Ina so a kawo a raba wa dealers ɗin nan na kwari da Allah, kuma ban son wasa da kuɗi na. Kaji? Yawwa. To sai an jima. Sajida. Zo. Sajida ya ki. Ah, zauna mana. Wato kin gane ko? Wake me yasa kike min haka ne? Ni sai in dinga miki magana ina kula ke, amma na lura ke inda hankalinki yake da ko na yi miki wani abu?
Ba haka ba ne Anti Faiza. Wani lokacin na so in je in gaishe ki in ga kamar kina wani abu.
Duk abin da nake in na ganki ai zan bari Sajida, eh? To yayi na baki?
Baƙona ne yana sallama da ni a waje.
Baƙo shi ne za ki fita haka? Ha ba Sajida, kake ba da mata. Ke da in kika ci kwalliya kika ci kwalliya, shi ma kanshi sai ya baki respect, ya ga yes, ya ga big babe. Manyan mata ba ƙanana ba. Ni haka mu je in baki kaya masu kyau ki fito a irin.
So ki fahimce ni. Kin gane? Domin tsawon zamana da ke ya ci a ce kin fahimci wasu abubuwa da dama da kuke. Wato abin da yake faruwa yau kimanin wata na 3 bana kasan nan. Kin gane? Akwai wasu kaya da Alhajin ya oda a can Hong Kong. To kin san yanayin kamfaninnika wani lokaci idan ba ka da wani tsayayye da yake wajen sai su yi ta wasa yau gobe yau gobe yau gobe. To shine Alhajin ya tura ni cewar in je in tsaya a kan kayan in tabbatar da komai yana tafiya daidai. To shine a zancen dai da nake miki jiya na dawo.
Ya welcome. To ya mutanen Hong Kong?
Sun ce a gaishe ki. Suna da lafiya wallahi kowa da kowa. To ya maganar tamu? Maganar mu kawai nake so yanzu in ji ya maganar mu.
Ai tana wajen ka kai ake jira.
Ok. Eh a gaskiya da ba ni za a jira yi. To za abin da nake so ki gane. Kin dai riƙe alƙawari bayan bana nan ko?
Ka san wani abu? Wallahi ni har tsohon shiga gidan nan.
A haba.
Wallahi.
Haba da Allah. Ai baka sani ba. Gaskiyar magana fa sai fa kana yi kana haƙuri. Wallahi sai kana haƙuri. Ka san su mata halin su yadda ka san ƙanan yara haka suke. To wallahi sai kana yi kana kau da kai. Kaga za ka kanka ciwon zuciya fa.
Yanzu saboda Allah a ce a gidanka ba ka da kwanciyar hankali. Kowace ka taɓa ba daɗi, kowace ka taɓa ba daɗi.
To, ni dai ba da gaskiya na ma samu na zance. Amma wallahi na gaya ma tun da ka sa ka ba zuciya ka haƙuri. In ba haka ba akwai matsala fa.
To, wani irin haƙuri? Ka ga mutanen nan ba abin da ba na musu da su. Ka gane ko? Amma duka guda biyun mun nan ko ba wata wadda aka ce dama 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 da.
Yanzu kana so ka ce muka shiga cikin wani abinci ba za mu samu ba.
Na me? Ni kaga abin da nake tunani ko tarbiyya ce ba samu da gida ba.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Aminu alaikum salam. Waye?
Mai gidan baya nan ne?
Daga ina?
A daga gidan Hajiya Hauwa nake. Ta sa yaro ya rako ni don mu gaisa da mai gida.
To bana nan, ka zauna a nan gurin. In ya dawo fa ba.
Yaushe zai dawo?
Ka zauna a nan kawai. Ni nan tambaya.
Sauke. To, jira ya zai. Masifar da Imrana kenan ya daidaita. Allah ya sauke.
Kawo. Kawo.
Imrana.
Barka da yamma.
Kuma ina gajiya.
Lafiya lau. Sannu. Kawo, ya ka zauna nan gurin?
Eh, masu gidan ne suka ce in zauna nan na jira ka.
Ba su ga ɗakin baki ba?
Na je.
A so ta so shi. Wato wulaƙancin da cin mutuncin har ya kai ga ƙanin mahaifiyar ta ya zo gidan nan a shi a bakin ƙofa ko?
To ai sai ka tambayi ƙanin mahaifiyar taka da ya zo waye tarar a gidan.
In bai taɓa ya tanganta lalle ba ake kina cikin gidan.
Ina ke cikin gida da ya zo ai ba kwararsa aka yi ba. Cewa nai ga gurin ya zo na jira ka. Waye koyar shi daga gidanka?
Bakin ƙofa shine gurin ajiye baki. Ko bakin ƙofa ƙanin mahaifiyata ya ce ajiye ta turo shi ko? Haka ne. Amma tabbas na sani mai tabarin ta shigo a cikin ɗaki ake kai ta.
So da yawa na kan so in tsinci kaina a tare da ki domin kikan zo min da wani salo da yake ƙara min ƙaimin ƙauna musamman irin shigar nan da kike.
Haba Jamilu, wani irin shiga ne ke wanda har yake min
Yawa sarauniyar kyawawa. Ai ko makaho ya ji giftawar ki to ya san duk wanda ya kalle ki to ya ƙara kallon ki.
Allah, ka zuga a taimaka bar na haka saboda kar a kai ni inda ban je ba.
Kuma ya kamata ki sa mana rana domin mu ɗan fita mu zaga gari. Kin san wannan ma wata hanya ce da take ƙara ɗaure soyayya. Ga soyayya ta zauna yadda ya kamata ko?
Kai ya kamata ka sa rana. Ka Sani cewa ka kai matsayin da duk abin da kace in yi zan yi.
Godiya nake. Ai na san na kai haka. To amma ina da wani tukuici da zan baki akan wannan albishir. Da za ki karɓa. Gaskiya da ma na ɗauko miki shi yanzu na baki. Ko ya karɓa. To riƙe irin ki ba na so ki karɓa. Riƙe riƙe. To miƙo hannunki.
Allah ya sauke.
Amin Hudu.
Yaya, gidan Imrana a buɗe yake yaya.
Na'am Hudu. Haka yake.
Kuma katangar gidan nan ta zube har ƙasa.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk mutumin da bai sa'ar mata baya, to lallai kan rayuwarsa tana cikin tashin hankali. Kuma ki ga Imrana a wajen mutum mai mutunci mai kamala, amma cikin gidansa babu sirri.
Haka ne. Ai Hudu, wannan abin yana ban takaici. Ina kwana da baƙin ciki saboda kasancewar halin da Imrana yake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san abin yana damunsa a zuciya, zai zo nan ya gaya min, amma haka zan danne shi in bashi haƙuri, in bashi haƙuri, in kwantar masa da hankalinsa ya tafi. Ai matan nan yadda ka san renon jakai.
Ya subhanallah. Inna lillahi.
Ba tarbiya ba komai, ga su nan inda suka sa gadar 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 su yi nan baɗar baɗar baɗar, ba tarbiya ba sanin ya kamata, haka matan nan suke.
To ni ina ganin yaya, ga wata shawara. Yanzu idan na koma gida, hakimin garinmu yana da 'ya'ya mata da yawa. In je idan babban cikinsu Allah bai sa an yi mata miji ba, in nemo wa Imrana aurenta. Ba mamaki tun da ita ta fito daga babban gida masu mutunci, ta samu tarbiyya ta addinin musulunci. Ba idan Allah ya taimake mu ta shigo gidan, sai kiga ta gyara shauran matan yaya. Amma shawara ce, me kika ce?
Haba Hudu, kai fa ƙanina ne. Yanzu dan zaka nemo wa Imrana aure, kana son ka fitar da shi daga cikin ƙangin da ike ciki, har sai ka nemi shawarata? Ai kawai sai ka yi.
Gaskiya ne.
Neman dacewa muke yi, Allah ya sa mu dace.
Amin yaya. Ubangiji Allah sa idan an yi wani aure ya zama ƙarshen wahalar yaya.
Allah ya sa mu dace.
Yana jin ka.
Ai ina labarin yarinyar nan?
Yarinya wace ke na a ciki? Ka san suna da yawa fa, sai kana haɗa da suna.
Yarinyar ka dame ni da zancenta kullum.
Ai gaya ma ne ban ba.
Eh.
Wannan yarinyar ai kwamsa ta yi.
Kamar ya?
Ka san me ta yi? Kawai wata rana mun ni dai a sani na mun rabu da yarinyar na lafiya. Ina zuwa gidansu yarinya ba sai ta wata tsayin a gaba ba. Ga ta bi yadda ka san an fike kara. Kar ka ƙara zuwa gidanmu, mai wadari ne kai, na ji labarin ka kai da 'yan mata da yawa. Na duba na ga to ga ta yadda ka san an zana ɗaya. Balle in ce wani abu. Kawai na tsaya ina kallon ta, ina kallon ikon Allah. To daga yau kan ƙara ka dinga gada na gama surutan da ta tafi. Ta ce kin yi wa kanki.
Wallahi ta yi daidai. Jamil, ka san ina lissafawa. 'Yan mata, 'yan mata masu sunan mata.
Calculator.
Ina lissafa da waɗanda ka yaudara. Ɗai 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 har guda tara ka yaudara.
Guda tara ka yaudara. Waɗanda ka sani kenan.
Sannan kuma yanzu ka kuma lallaɓowa ka za ka yaudari 'yan mutane, Allah ya fahimtar da ita ta gane.
Haka
Kuma shine yanzu aka hadde mata ba wai kamar an zana ɗaya.
To bari in gaya ma, ai shirme ta yi. A daren da ta yi ban bari gari ya waye ba. Sai da na sake sabuwa. Ka san a tsari na ba zan taɓa zama haka.
Wai yanzu bayan wannan ɗin ma?
Sai kuma kai tana nan.
A ji tsoron Allah.
Sunanta Sajida.
A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah.
Kullum fa kai kaga da carbi nake yawan ba. Ko ya sani A wai da sai in fito ma da shi.
Ba kai da bake.
Ai ji ne a kullum cikin tsoron Allah ne. Gashi. Ka mu ga wannan magana ya kamata mu tashi.
Ni dai yanzu babu abin da zan yi maka illa
Ko da an ci da gobe kin dawo.
Ke Safiya, zan ina son ganin ki.
Gaskiya ki haƙuri, ba zan samu damar zuwa ba, dama uzuri ne.
Kai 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 kai. Ni kike gaya haka? La. To kin san Allah? Kawai kina zuwa zan gaya masa.
Dama an saba.
Eh? Yarinya ta kashe ni. Ta kashe kin kashe ni. Amma na gaya miki gaskiya. Kawai kina zuwa gidan mu sai dai a raba mu da gida sai a ni da ke. Amma wallahi ba zai yi ba.
Allah shi taimake ki. Da fatan dai kina sane da zuwan mu.
Da gaske.
To alhamdulillah. To ranki daɗe, abin ai dama da cikin gaggawa za a yi shi. Wannan shi ne babban abin da sama muka zo yanzu.
A ranki daɗe, kin shiru ki magana ba. Kuma jawabin ki shine zai sani a hanya na san shirye-shiryen da zan ci gaba da yi ko?
Kwarai da gaske. Hakikanin gaskiya dai mu ba ma saba maganar mahaifinmu. Duk yanda ya ce haka za mu bi.
To alhamdulillah. Kaga sai mu je mu ci gaba da shirye-shiryen mu da za mu karasa har a fara shi bikin mako.
To duk hukuncin da kuka yanke haka.
To alhamdulillah. Allah shi baki wa rai, godiya muke. Mun gode ƙwarai.
Mu za mu koma.
A shi ke.
Bismillah.
Eh wala.
A'a, kin gane? Kin san ɗan ayyuka da suke min yawa. Su da yawa Alhaji baya yarda ya gani nisa da shi. To wannan kawai shi ne abin da ya sa ba kya gani na ko yaushe.
Ya maganar auren ya kamata ka je gidan ku ka san sabbin gidan ko?
Wannan haka yake, wannan haka yake, a ba na so ki damu. Ko jiya sai da Alhaji ya mun wannan magana. To abin kawai da ya rage gida ne nake gina, kin gane? To saura kaɗan in gama shi, amma da an gama ba da wani ɓata lokaci ba.
To yanzu me muke ciki?
Yanzu da ake ciki, ke dai kawai ki bani lokaci da masa.
Kuma dole a san
Ah, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ina gajiya. Ya hanya.
Alhamdulillah. Ashe kina ciki.
Wallahi.
Sannu Sa'ad.
Yawwa. Bari in kawo miki ruwa.
To. Sannu.
Ye. Ya za ta kwashe abincin gidan ka mata? Eh?
A ƙara zuba miki ruwan nan.
Abin da kika zuba min Sa'ada, yau da kika zuba min.
A ban kula ba?
Allah ya yi albarka.
To ba za ka sha lemo ba. In ma dai shi za ka sha.
Ni ku me yasa ire-iren ku ba ku da tarbiyya ne? Eh?
Kin taɓa ganin wani mai kiyar tarbiyya? Ko ba su shi da kuma ba za su shi da kashi ko shi ne ka rashin tarbiyya duniya.
Ke da ganin ki an san kakannin ki irin bayan nan ne da aka ciyo su a yaki.
Ni ce yar bayi? Ai dai a bayi ba kyakkyawa. Kin taɓa ganin kyakkyawa a bayi? Kina jin ta za ki mata magana ta shi yar bayi? Ba zai yiwu ba. Wallahi sai kin yi maganin abin nan a gidan nan. Ka tafi ko? Ni ce da ni ce ba ta sona. Ai tunda mijina yana so na shi kenan.
Ai abin da Ibrahim ya kawo gidan nan ina son sa. Sai dai kawai rashin tarbiyya da rashin hankali irin naku. Allah ya ba mu alheri.
Ai ina ganin ya kamata mu je mu gaida hakimi ko?
Sabon salo kaza ta ji shiƙa da daddare. Wai ni ba zan yarda da irin wannan a gidan nan ba. Yaushe aka taɓa zama da ni a nan gurin aka sha lemu? Yaushe ta shigo gida a ake zama da ita a sha juice a gidan nan? Wallahi ba zai yi ba.
Look Faiza. Wai ku dan Allah yaushe za ku yi hankali ne? Eh? Wai yaushe za ku ga ƙwaƙwalwa ta huta?
A'a, ni kuma
Ruwana da wannan zancen kwakwalwar nan taka. Eh, wannan zance ne na gaskiya nake faɗa. Yanda kake auren ta a gidan nan, ni ma haka zalikan kake aure na a gidan nan. Ba zan iya yarda da irin wannan abubuwan ba.
Excuse me. Batun magana ta banki. Yaushe za mu je a buɗe account?
Ba komai, goma da insha Allah.
Mama, da ka ki ji. Ina son in sanar da ke a gidanmu matsayin koyan gama ba ki kai ba.
Wallahi ƙarya kike. Kowa ya san ni mai kuɗi ce, kowa an san ni da kuɗi. Ni na ba wa miliyan 100 baya.
Yana zuwa.
To.
Yau kuma kai ne a gidan namu?
To ya za a yi, abubuwa da suka yi yawa. Abubuwa da suka yi yawa ya gida.
Lafiya ƙalau.
Da fatan za a sallama gidan ya fito. Ko ke.
Yanzu kuwa.
To ya.
To munafiki. Ai ba za ka burge ni sai ka bashi yarka ya aura, ko ka bashi kanwarka, ko ya ka kanwarka, sannan zan sai kai ko ma ka bashi matarka. Ko da ke ne abin yake. Har yanzu ba ga aure ba, ana nan an ji kunya, amma ana tara matan mazan wasu su yi aure.
To amma
Yau ne ba ka da magana zaka maka so har gidan ka magana, wallahi martabarka. Ba dama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai ba na kwata na lokaci ko?
To ba kuma ya za a yi.
Ya amma ina ɗan shirye-shirye ne.
Kada ake ta fama da haƙuri da shi.
Ina nan ina ɗan shirye-shirye ne. Ba a tonin cikinsa.
To tafi ko to. A. Ranke daɗe. To ai ko da ce gashi za mu fita.
Hanya zan fita kuma zan fita. Na kawo mishi lemu.
Inda za mu ki bari kawai.
Ba komai, ba komai. Ba komai, in na dawo ai sai abin girki na musamman.
Sai an gudu.
To ko dan to ko to waje dai.
Honey, to baba take.
To munafika sai ka kawo min ni isha.
Eh.
Gashi nan, guda ba a saba sha ba. Wai to ni a matsayina na yanzu me na damuwa? Duk abin da kika ga mutum fa yayi. Ko ke kika yi ko ni ne an gani a gurin tsoho ko tsohuwa.
Allah sarki, amma dai nan a gidan miji aka samu ko? Saboda haka shan za a yi munafuka mai neman gindin zama. Duk sai na maganin ku a gidan nan daidai daidai.
Ba dan zuwa gidan mu tun na bar gidan nan.
Kamar ya ke da gidan kawunki? Me ya faru?
Kullum an tire na mai ta sa kawu ya ki mun faɗa kan laifin da ban yi.
Ai tun da na zo gidan nan, na san cewa bakin nan nata zai yi sharri. Ya sa ni ba na saka musu fuska kwata-kwata.
Ba ki ga yadda take sukan ki a wurin kawu ba, dai kawai ya san halin ta ne shi yasa ke kula da magana.
Ai na sani, ai ni na fi ƙarfinta. Shi yasa ba na shiga. Sai dai ɗayar da ya aure. Kuma na sha musu fita. Naira wasa ne?
Ba za su ga ɗakin ki duba min wasu takardu ne, na neme su duk na rasa. Kuma yanzu nake so na amfani da su.
Me kake nufi? Ka fito daga ɗaki kuma kana nufin in je in ɗauko maka littattafai kuma ba na ɗakin ka fito.
Wai kuwa, don yanzu nake so na amfani da su.
Ina son ka sani. Ban yi aiki a gidanmu ba, kuma ban taɓa aiki a gidanmu ba. Ka tuna ni ya sarauta ce.
Me yake nufi? Kada ki manta ba zama aure kike. Ina da ikon da zan sa ki aiki ki yi min a lokacin da ke buƙata.
Shi yasa ba kasafai nake son auren talaka ba. Saboda ba san darajar mu ba.
Ni ya talaka. Wallahi ƙarya kike yi. Wallahi na ƙarfin talaka, na ƙarfin talauci. Domin ko ina da rufin asirin da wallahi mun wa talauci fitan gau.
To a matsayin da nake a yanzu, kallon talaka nake maka talakan kai saboda ni ƴar sarauta ce, kuma ƴar mulki ce. Ka gane ko?
Talaucin na da aure kika baro kika zo kuma cikin gidan ki ga zai zama cikin gida. Al'amuran ya.
Alhamdulillah. Dan da zuwa Imran.
Akar makalla, wato wata matsala ce take damuna a zuciyata dangane da iyalaina. Wallahi har na rasa inda zan sa raina a cikin duniya.
Ikon Allah. Subhanallah, subhanallah. Malam Imrana.
Na'am.
Shi dai abin da aka fi sani daga musulmi.
Idan al'amari ya faru gare shi na daga ikon Allah, haƙuri ya kamata ya yi, ya tattara al'amarin da mayar ga Allah, shine mai sauwaƙewa. Yanzu me ya faru?
Wato ana gafarta malam, a halin yanzu ina da mata ɗaiɗai har guda uku. Amma duk cikinsu ba wadda take faranta mara sai dai ta ɓata mara.
Subhanallah.
Wannan abin ya ishe.
Subhanallah.
Saboda haka nake neman taimakon inda hali, Allah gafarta malam. Taimaka min da addu'a Allah ya yi min wannan masifa.
Allahu akbar. Wato Malam Imrana, dan haka ake cewa idan mutum zai yi aure ya nutsu da kyau, ya san irin matar da zai aura. Wato akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Na farko, ana auren mace don dukiyarta. Na biyu, ana aurenta don kyanta. Na uku, ana auren mace don yar dangi ce. Na huɗu, ana aurenta domin addininta. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri wacce take mai son addini don hannunka ya yalwata.
Wato akramakallah, wannan hadisin hakika na san shi kuma na bi domin matata ta fari Zainab, na aure ta ne saboda kyawun halittar da Allah ya mata.
Allahu akbar.
Sannan kuma matata ta biyu, wato Faiza, na aure ta ne saboda dukiyarta.
Allahu akbar.
Ita kuma ta ukun wadda na aura yanzu, ita kuma Sa'ad kenan.
Na'am.
Na aure ta ne saboda nasabarta.
Allahu akbar. To kaga dukiya tana karewa, kyau yana dusashewa, sarauta tana iya kawa a neme ta a rasa, wata sai labari. Addini kuwa har abada yana tare da kai, da shi za ka je lahira in ka kula da shi. Wa alaikum salam. Sai na?
Sana abba, na dawo.
In dawo?
Ina wuni?
Na wuni.
Ina gaji.
In dawo lafiya? Yaya karatun? Mun gode Allah. Kana ji ko?
Akramakallah.
Na'am.
Wannan yarinya wajen ka ce?
Ai yarinya waje na ce. Wato su biyu ne aka haife su, Hassana da Usaina. Hassana ta rasu, wannan kuma ita ce Usaina. A nan kusa da mu akwai wata makarantar Islamiyya da take koyarwa, yanzu ma daga makarantar ta taso.
To akramakallah, tun na yi kuskure a baya.
Na'am.
Kuma yanzu ai lokaci yayi da ya kamata a ce na gyara.
Haka ne.
Me zai hana ka taimaka ka bani Usaina? Kaga na kawo ni addini kenan cikin gidan.
Allahu akbar.
Guda wata sallah ina ganin al'amura zai tafi yadda ya kamata ko?
To Malam Imrana, ai ni ba zan ki ba. Amma abin da nake so da kai, yanzu zamani ne ba a aure irin na da wanda za a ce na baki wani ko na baka wance. Ana buƙatar ku je ku sasanta junanku kai da ita. Idan kun so juna, ni na ɗan amin ne kawai, mai addu'a ne.
Wannan gaskiya ne.
Duk uba na kirki yana son a ce yarsa tana gidan aure, sai dai in bai samu ba.
Allah Allah ya ƙara rufa asiri. Ka tuna ba kai fa musulmi ne. Kuma wannan auren da zan yi ban keta haddin musulunci.
Haka ne. To, Imrana, abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma fi sabilillahi ni abin da na duba auren naka ne Imrana yayi yawa. Yayi yawa, ya kamata a duba. Saboda kaga yanzu in ka duba tun daga lokacin da kai auren fari kawo yanzu da kake so ka ƙara auren nan, Imrana, hankalinka ba kuma a kwance yake ba a gidanka. Kullum cikin tashin hankali kake. Saboda ya kamata ku a duba lamarin nan. Ana tuba aure ba na yin sa ne fa dan zaman lafiya da addini.
Wannan gaskiya ne Sa'ad. Amma kada ka manta duk abin da ya samu bawa to daga Allah sa ne. Kuma abu ɗaya nake so ka gane. Wato shi wannan auren da zan yi shi ne saboda wani kuskure da ne a baya nake so na gyara shi. Abin nake so dai kawai ka taya ni da addu'a.
Allah ya ba da sa'a.
Shi kawai da abin da ke buƙata. Amma insha Allah daga wannan jikina ma yana bani na roƙi Allah.
Na'am.
Shi yasa a koda yaushe nake roƙon Ubangiji da ya tabbatar min da duk wani alkhairi da yake tare da ni. Kuma wannan auren ina fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake cikinsa.
Haka ne, kuma ina so don Allah ka ni
Wa dhurriyyatuna qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan ita ce wadda Annabi ya ce a dinga karanta ta. Idan mutum yana karanta ta, Allah zai azurta shi da mace ta gari da 'ya'ya na gari.
Alhamdulillah, kuma na miki alƙawari in Allah ya yarda zan riƙa karanta wannan addu'a da kika bani. Da kuma fatan cewa sati 2 na ɗauko miki bai kusa ba ko?
A'a, bai kusa ba, Allah tabbatar mana.
Za ki wannan ko?
A'a, ka bar shi, na gode. In na tare gidanka ka bani. Na gode.
Kyauta kuma zaki.
A'a, ka bar shi, na gode. Sai an jima. Ba ta gama abincin a kani. Wace ce? Ke, duba da kyau, na yi kama da wanda take jin yunwa? Na yi kama da wanda zaki wa tayin abinci? To ba na son shishige. Daga yau sai ya kuma yin magana a cikin gidan nan, kin ji ko? Ki kiyaye ni ko? Kar ki ga ko muna tare a cikin gidan nan kanmu ba ɗaya ba ne, kowa da class ɗin shi, kin ji ko?
Banda ma namiji da kwashe-kwashe. Ya rasa abin da zai ɗauko mana sai ɗan wanke-wanke kuma wannan karan. Haba. Ai in namiji ya fiye kwashe-kwashe ka shiga uku. Wulaƙanci. Yanzu Sajida wulaƙanci nake haka wulaƙanci da kake ma aka cinye ta zaki ajiye? Saboda kina takama da wannan matsiya ce ta sai miki jaka? Har wani abu ne da ita?
Kake bani jaka nan kar wani abu ya ɓata ciki ko?
Baran ya ce ni? Wallahi baki isa ba. Ki kalli da cewa baki jaka ta kawai abu ya bata a cikin jakarki idan ki isa shege nake. Ban ba ki labari idan wannan matsiya ce take ganin tana sai miki kaya da abu take jin daɗi ko wallahi zan yi maganin ku a gidan nan. Baran ya ce ni ko kuwa? Eh? To za ki gani. Ko haƙuri a yanzu. Kai aka cin mun anti.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Na gajiya.
Allah lafiya.
Yau da kike yi ne lafiya lau. Gaskiya Usaina, ki ji yadda nake jin daɗi a zuciyata ba. Da na same ki kina sha'anin addini. Kin ga jiya na baki kina karatun Alƙur'ani, yanzu kuma na same ki kina wurin. Gaskiya wannan yana faranta min rai. Wallahi.
To Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin amin.
Bari in je in kai maka abincin ka ko?
A, ba ban gane ba. To korata kike yi kenan.
A'a, ai ba haka ba ne.
To tun da kika na zo na same ki, ai na sanar da mai roba. Na tsallake na zo nan gurin. Je ki ɗauko abincin ki kare na ci. Kin gane ko ai na fi son ga sau da yawa muna tare.
A gaskiya ni ma bani da wani farin ciki illa in ganka kana kusa da ni.
Allah ko?
Allah.
Allah.
To bari.
Dole ka riƙa musu ladabi da biyayya. Ba zan so a riƙa samun matsaloli daga gare ki ba. Kin sani ba zan so su ba na ƙi, haka kuma ba zan ƙi su ba na so ki. Ki tuna fa ke a matsayin ƴar yara kike. Kin gane ko? Tun kafin ya yi yawan rasu. Da kusan ma ni na fara ɗaukan ɗawainiyar ki. Saboda haka ki kula sosai.
Allah ba abin da na mata kawo don na anti ba isa magana kawai ta kama shi.
Duk wannan dai bata taso ba.
Ki riƙa dai kula ta. Kin gane ko? Kin duk a gurinki duk ɗaya ne, duk mata na ne. Kin gane ko? Ba na son ganin wani bambanci ko kin fi son wannan ko ba ki son wannan. Ba na so kan ƙara jikin ji ta shi ki.
Ke, ina son ki buɗe kunnenki, ki saurari kalaman da zan faɗa miki a yanzu. Ina son ki sani falon nan ba na kowane jikan hali ba ne da za ki riƙa kawo ana shigo ana zama haka. Kin gane ko?
To shi kenan, ki haƙuri.
Banza.
Wannan kuma wace ce ita?
Kishiya ta ce.
Kishiya. To ai aure da aka yi, aure da aka yi. Bai kamata su rinka miki wannan abin gaskiya kina kallo ba, ya kamata ki miƙe ki dage ki ɗau mataki aka. Saboda ke ma mata ce ba baiwa ba ce.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa iza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Su mu'minai a duk lokacin da jahilai suka zo musu da wauta sai su ce musu salama.
To ba wai na ki ba. Ai Allah ma ya ce ka tashi in taimake ka. To wallahi abin da zan gaya miki, idan kika saki a gidan nan wallahi sai sun mai da ke bora. Gara ma ki miƙe.
Wannan ba shine damuwata ba. Damuwata hanyar da zan isa musu da saƙon Ubangiji, domin wannan shine nauyin da ike kai. Ina so su gane bambancin halal da haram, domin suna ɗauke da wata cuta wacce take damunsu. Ƙanjamau ne.
Wannan kuwa irin cuta ce haka?
Cutar jahilci, wannan ita ce cutar da tafi kowace cuta.
Ina son magana da kai.
Na jin ki.
Ina son in sanar da kai cewa ina buƙatar ka canza gida saboda na gaji da zama da wa'annan tumakan da ka tara a gidanka.
Tumakai?
Ƙwarai da gaske.
Ai ina ganin ko ba mijinki ba ne ni. Na cancanci ki girmama ni. Kuma ki girmama matana, amma ki kira su da kalmar tumakai? Ki canza wannan kalamin naki.
Ba zan canza ba. Na ce musu tumakai. Na baka nan da wata 2. In ma ginawa za ka yi ka gina, ka canza gida.
To bar na gaya miki. Ni ba zan canza miki gida ba. Domin kuwa na tabbata tara ku da na guri ɗaya zan fi yin cikakken adalci a kai.
Haka kace? To wallahi, wallahi zan nuna maka ni ƴar mulki ce kuma daga gidan mulki. Ba ka isa ba, haka kuma ba zai faru.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Salamu alaikum.
Sadaqallahu alazim. Alaikum assalam.
Ina nan na shigo ne in duba ki anti, na ga tun da safe ba ne. Kuma na shigo na ga kina karatu anti, karatu ke min daɗi.
Allah sarki, ai da ma sha'afa muka kama mawaka da makiɗa suka zamanto abin sauraron. Amma ai babu abin da ya kai karatun Alkur'ani da.
Haka ne anti Husaina. Da ce ni na iya irin wannan karatun ki ko nake da muryar ki da na ji daɗi.
Allah subhanahu wata'ala yana ce mana a cikin Alkur'ani, ku tambayi ma'abotan sani in ku ba ku sani ba.
To yanzu anti, ringa zuwa gurin ki ina koya karatu.
Me zai
Hana, ni ma kaina da na ji daɗi.
Kuma in kina so akwai littattafan da za su koya mana yadda za mu gyara rayuwarmu da ibadarmu.
Su ma za mu dinga yin su don suna da muhimmanci.
Na gode anti, yanzu gobe za mu fara kenan Allah ya
Allah ya kai mu. Sajida, abin da nake so in gaya miki. Mace dukkaninta al'aura ce, face fuskarta da tafin hannunta da tafukan ƙafafuwanta. Kin gane? Saboda mu mata aktari mata shaiɗanu ne.
Anti, menene hakan?
Ma'ana, mace za ki ganta kullum kanta a buɗe kuma ta sa kaya ɗamammu. Sam abu ne wanda ya saɓa addinin Musulunci. Hakanan ba ta da wani abin sauraro sai kaɗe-kaɗen zamani. Idan kin duba wannan addinin namu mai sauƙi ne, hatta yanda za ki shiga banɗaki ya koyar da mu.
Salamu alaikum. Lafiya, da na kike a falo kina kin Kwanan nan ne ake nan. Ina matan gidan?
Suna ci.
Suna cikin. Daman na faɗa na ce ni ina cikin gidan nan ba su isa su zauna a inda nake. Wallahi ba su isa su zauna a falon nan ba muddin ina cikin gidan nan. Ni fa a gidan nan ba wanda na tsina kamar wancan tsinanniya. Tun da kayan lefinta suka tsufa a gidan nan, muka samu lafiya a gidan nan. Da dumi dumi an shiga an canza kaya, amma yanzu babu. Allah kayan ta ma sun kai kala biyar ma kuwa.
Anti, ni ban sani ba, kuma ko da na sani ni ba zan iya yi maganar mutum a bayan idon shi ba dan yana da illa.
Yanzu kuma da duk gidan nan ba wanda ya kai ki gulma. Wanda kika yi a baya kuwa zai ɗaukar miki. Dama tun da kika haɗa kai da wannan almajiran na san za a rina. Amma ni ba zan ɗaukar muku wannan ba, in kuka yi min gaba ɗayan ku gamawa da ku zan yi.
Salamu alaikum.
Ke zo. Wai ba kya iya tafiya bakin ki shiru sai kin yi magana? Kin ishi mutane da sallama.
To yi haƙuri. Ina amfani ne da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mu yawaita sallama domin yana ƙara ƙauna. Amma ba wani abu ba ne, sallama tana nufin amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Ya isa. Ta tabbata. Allah ya samu dace. Anti Zainab, na sa abin da na aikata ba na san ba ke kika yafe ba Allah ba zai yafe. Anti Zainab, na shiga ruɗanin duniya. Hakan ya sa na zama mai butulci a gare ki. To ina roƙon da ki yafe ni, musamman yin maganar da nake a bayan idon. Anti, na fahimci shaiɗan ya yi gurbi a cikin gidan nan kuma ya cimma burinsa. Anti, dole mu tashi tsaye domin yaƙar sa. Dan na tabbata in muka bar shi zai kai mu ga halaka.
Wannan ba komai Sajida. Tunda har kin fahimci haka, ba komai na yafe miki.
Sallallahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.
Wace irin shiga ce wannan?
Wannan ita ce shigar da Allah ya ce.
To amma gaskiya ba ki kyau ba. To abin da yake so da ke. Gaskiya ni in dai ni ne, to kar ki sake min irin wannan shiga.
A'udhu billahi. To saurara ka ji, ni musulmai ne. Kuma baka isa ka kautar da ni daga hanyar Allah. Kuma abin da nake so da kai, idan har aure na zaka yi, to ka turo iyayenka, in kuma baka shirya ba to ka yi haƙuri.
Ye? To zan haƙura. Kin yi wa kanki. Ai.
Wallahi Zainaba, babu wata halitta da ta kai ɗan adam daraja, sai dai kawai muna manta da irin ni'imomin da Allah ya mana.
Gaskiya ne Husaina. Sai dai abin da nake ji mana yadda za a mu shawo kan abokan zaman mu.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Qur'ani, da mu'minai maza da mu'minai mata, shashin su majibancin shashi ne, suna umarni da kyakkyawan aiki kuma suna hani da mummunan aiki.
Ya kuke shiru mataimakan banza da wuri? Ku ci gaba da gulman mana.
Wallahi Fa'iza, na tsinci kaina cikin halin da na sani a zaman da muka yi baya. Ina so ki ɗauke mu tamkar ƴan uwanki ba wai kishiyoyinki ba. Saboda na lura shi ɗan zai kai mu ga halaka.
Ni fa ban gane abin da kuke nufi. Ko kuma me kuke so ku ce? Kun ga, ni fa ban gane abin da kuke nufi ba. To fili ki faɗa, ba na son boye-boye.
Fa'iza, Ubangiji yana tare da mai haƙuri, kuma idan mutum ya yi laifi ya gane kuskurensa, in ya nemi shi gafara yana yafe masa.
Fa'iza, muna so mu haɗa kawunanmu mu daina gaba a tsakaninmu. Sannan mu koma biyayya ga mijinmu domin sai mun yi biyayya shi sannan za mu kai ga shiga aljanna.
Wannan gaskiya ne. Amma ni ba wani abu da ke wa mijina ba, ko kun ga ina mashi wani abu ne.
Fa'iza, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Fita da kike yi ba tare da izinin mijinki ba yana da mummunan haɗari. Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana ku zauna a gidajenku, kada ku zama masu yawan yawace-yawace, kuma kada ku zama masu tabarruji irin mutanen farko. Haka nan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk matar da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku suna tsine mata har ta je ta dawo. Kin gani ƙarshen abun nadama.
Ba komai, in Allah ya da zan gyara, don na fahimci duniya tana da ruɗi.
To alhamdulillah, ke ma Fa'iza sai ki kawo gudunmuwarki yanda za mu shawo kan ita ɗaya 'yar uwanmu.
Wannan ba zai zama mana matsala ba. Abin da nake ganin mu ɗunguma gaba ɗaya mu je mu same ta, in Allah ya yarda za ta gane gaskiya.
Wannan shine mafi sauƙi, Fa'iza. Kuma akwai karatu da muke ɗauka wajen Usaina. Ke ma sai ki ƙoƙari ki rinƙa zuwa kina ɗauka.
To ba komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum ƴan mata. Salamu alaikum. To mun zo ne domin isar da umarnin Ubangiji. Mu dai musulmi ne, kuma za mu mutu, kuma za mu tsaya gaban Ubangiji a bisa abubuwan da dukkan abubuwan da muka.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Watan da gaske take. Watan ita mutuwa ba ta san babba ba, ba ta san yaro ba. Ƙwarai kuwa. Ko da yaushe za ta iya shigowa. Kwatsam sai dai a ji ta.
Haka ne. Ina son gaya miki wani abu kan cewa duk wannan abin da kika ga muna yi wata rana da ikonka da mulkinka da ji da kanka da kake sai mun tsaya wata rana a gaban Ubangiji. Aikin mana alheri shi zai fitar da mu.
To alhamdulillah. Aure mu da yi mu huɗun nan bai saɓa shari'a kuma bai saɓa umarni na Ubangiji. To da wannan kalangun da muke kaɗawa, gwara a ce mun zo mun haɗa kanmu mun fuskanci juna mun zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske, kun yi gaskiya. Don Allah, don Annabi, mu haɗa kanmu gabaki ɗayanmu. Kuma duk wanda na laifi a cikinmu, ko kuwa na saɓa mawa, ko kuwa na zalunta, don Allah, don Annabi ku yafe mana.
Wallahi ba komai duk mun yafe.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Karatun na jiya dai shine washin ɗin tobati sharaɗan tuba. Annadama alama fata. Nadama a bisa abin da ya wuce, wanda ya to kai niyya Allah ya uda ila zambi, ba zai koma zunubin da yake aikatawa ba. A daga daidai na muka tsaya.
To ai kin ƙara mana ɗayan ma. Har ma kike cewa fi ma baqiya alaihi min umrihi. Watan mutum ba zai sake aikata wannan saɓon ba har iya rayuwarsa.
Na yi kuskure a baya, amma dan Allah ina roƙonka ka yafe min. In Allah ya daka ba zai ƙara faruwa ba.
Imrana, ina ganin mulki na zai zame mini wani tsani da zan iya kuɓuta daga wani ƙangi na rayuwa. Don haka nake ganin bin umarninka tamkar ci baya ne a rayuwa. Imrana, na fahimta mulki na baya da tasiri a ranar da zan tsaya gaban Ubangiji a tambaye ni abin da na aikata. Amma binka da biyayya da zan maka yana da tasiri a rayuwata. Haka ina roƙon don Allah ka yafe mu. Don Allah Imrana ka yafe mu.
Imrana, Ubangiji shi yake shiryar da mutum a duk lokacin da ya so. Sun yi kuskure, amma don Allah don Annabi ka yafe musu.
To, alhamdulillah, na yi wa Allah godiya, na kuma ƙare masa godiya da ya bani ikon auren Usaina. Tunda auren Usaina shi ne ya zama sanadin shirya ku yau gabaki ɗaya. Magana ta biyu da nake so na yi a nan shi ne, Zainaba, yara ku buɗe kunnen ku saurare ni. Na fahimci cewa ilimi shine gishirin rayuwar zaman duniya. Saboda haka ku ƙara dagewa, ku miƙe wajen neman ilimin addinin musulunci. Na tabbata da a ce tuntuni kuna da wannan ilimin na addinin musulunci da haka ba ta samu ba. Saboda haka ke Usaina, kada ki ƙasa a gwiwa, wannan jihadi ne kika yi. A zahirin gaskiya, a halin na samu Fa'iza a ƙofar gida, wato lokacin da zan shigo, na yi matuƙar mamaki, kuma da zan same ku anan kuma ban yi mamaki ba. Ta roƙe ni gafara, na yi kuma alƙawari na yafe mata. Na san alama ce ta cewa shirya ta zo. Saboda haka ina so na gaya muku cewa duk abin da kuka yi min a baya.